Na waɗanda suka yi claiming na Notcoin ɗinsu a exchanger na Bybit. To alhamdulillahi, yanzu haka Bybit suna ba da kyautar wani airdrop wanda ya kai kimanin darajar dala 30. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, kamar dai yadda aka sani, Notcoin ta fashe kuma alhamdulillah mutane da yawa sun samu alkhairi. To yanzu haka ga ƙarin alkhairi akan alkhairi. Wato duka wanda ya yi exchanging, ko in ce ya yi amfani da exchanger na Bybit, wato ya yi claiming na Notcoin ɗinsa daga Telegram suka turo ma cikin Bybit, to yanzu ga wani abu da suke bayarwa, wato wani airdrop mai suna NFT, wanda wannan airdrop ɗin ya kai darajar dala 30 suke ba da shi. Kun ga wannan ƙarin alkhairi ne. Saboda haka kan na cika ku da surutu, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na bidiyon nan, kai share ɗinsa domin wasu amfana. Yanzu bari mu shiga mu nuna muku yadda za ku duba domin ko sun baku. Da farko ka tabbatar dai a Bybit ka yi wato claiming, a Bybit suka turo maka. Da haka sai ka buɗe cikin Bybit ɗinka kamar yadda kake gani haka, sai ka shiga Bybit ɗinka. Bayan ka shiga Bybit ɗinka, to za ta kawo maka fuskar ta kamar yadda kuke gani. Nan shine cikinta kamar yadda ake gani. Sai a shigo, ok, nan shine home ɗinta, za ta kawo muku home kamar haka. To sai ku zo nan inda aka rubuta asset, sai ku danna wurin. Idan kun danna asset, to kun san dama idan aka turo abu a nan za ku gani trading. So sai ku duba nan wurin, za ku gani. Yanzu kun ga gashi nan akwai dala 29, wato shi coin ɗin da suka ban sunan shi NFT, wanda ya kai kimanin dala 30. To da ke yana sauka ya dawo 29. Saboda haka ku shigo ku duba wannan on trading, sai ku duba za ku gani. Idan ma ba ku gani ba, sai ku danna kan wannan wurin. Idan kun danna, sai ku zo nan wajen searching, sai ku yi searching N, wato M F, gashi nan wannan MNT, gashi nan kun ga, sai ku danna kansa. To yanzu haka gashi nan sun ba mu shi. Yawanci sun tura mutane, in dai da ita ka yi amfani to tabbas sun tura ma, in dai da rabonka sun tura ma, kuma ya kai kimanin dala 29 ko mu ce dala 30 ma, dala 30 ne dan yana sauka. To in dai suka baka yanzu, to shikenan ka samu dala kamar 30 kenan. Yanzu sai yanda za ku bi domin ku je ku canja shi ya dawo USDT saboda kar yayi ƙasa. Yanda za ku bin kuwa, idan har kun tabbatar sun baku a nan wurin kuna da shi, to sai ku zo nan wurin ku danna wannan wurin da aka rubuta trade ɗin nan, sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna, za ku ga ya kawo ku wajen nan wurin. To sai ku duba nan, sai ku shiga, sai ku yi searching na shi coin ɗin da aka baku, wato sunan shi MFT, gashi nan za ku ga ya fito NFT/USDT, gashi nan, sai ku danna kansa kamar haka. Bayan an danna kansa, to zai nuna muku wannan abun, kawai sai ku yi wannan. To daga nan za ku ga ya kawo muku wannan wuri. To sai ku danna sell domin ku sayar da shi saboda kada ya sauko. Sai ku danna nan wajen limit ɗin nan, sai ku danna market. Sai ku zo nan wurin nan, sai ku ja shi in duka za ku sayar da shi. Gashi nan guda 30 ne, za ku sayar da shi a dala 29 za a sayar da shi, saboda zai na yin ƙasa ne, zai na ƙara sauka, kuma idan kuka bar shi ma zai sauka ne. So tunda ba da aka yi kyauta kuma dala 29, kun ga ai an ɗan samu. To haka za ku yi, sai ku sayar kamar dai yadda aka sayar da Notcoin, to haka za ku yi. Bayan kun tabbatar kun saita nan, nan kun zaɓi sell, kun zaɓi wannan, kun zaɓi market a nan, nan kun sa shi ɗin duka ku sayar, sai ku zo nan submit I sell MNT, sai ku danna. Bayan kun danna kamar haka, to zai nuna muku wannan wurin, kawai sai ku danna. Da zarar kun danna, to shikenan, yanzu haka kun sayar da wato wannan ɗinku. Kun sayar da shi ya koma USDT. Yanzu idan kuka dawo cikin asset ɗinku, idan misali aka yi refresh haka, to za ku ga dalar ku ta dawo nan. Wato kuna da USDT. Kun ga da nan ai MMT ne, yanzu ya koma USDT. Kun ga muna da USDT guda 29, wanda ainihin funding wallet ɗinmu guda 30 ce, gashi nan. Eh, guda 70 ce, yanzu kuma sai ta zama 100 gabaki ɗaya da wani abun dalar da muke da ita. Wannan shine wanda suka ban, kuma a nan za ku gani in har dai kun yi amfani da Bybit, to in dai da rabonka sun baka. Yanzu idan muna so za mu iya transfer wannan ta koma nan. Yanda ake transfer, za ku shiga da a nan ɗin dai ku shiga transfer. Idan kun shiga transfer, sai ku danna wannan wurin, ku zaɓi USDT. Yawwa, ga nan USDT ɗin sama. So muna so mu turo wannan wanda muka yi trading ɗin nata, ok, wanda muka sayar ɗin zuwa funding wallet. To kun ga nan daga funding wallet ne za ta dawo nan. To mu so muke ta koma nan, sai mu danna wannan. Kun ga daga wannan trading wallet ɗin za ta kawo wato funding account, dama guda 29 ce. Sai mu danna max, daga nan sai mu danna confirm. Idan muka danna confirm, to sai mu ɗan jira kaɗan ta ɗan gama wannan abin da take ɗan yi. Shikenan, gashi nan dala ɗarin mu ta dawo. Kun ga yanzu mun samu ƙarin dala 30 a cikin wato wannan alkhairi da aka samu a Notcoin. Saboda haka duk wanda ya san ya yi amfani da Bybit, to ya je ya duba. Dama Bybit suna irin wannan, inda aka yi kasuwa aka fitar da coins kaga sun samu riba sosai, mutanen samu alkhairi, to suna ba da kyaututtuka. To duk wanda ya amfani da Bybit ya yi ƙoƙari ya duba, sun tura masa insha Allah in dai da rabonsa. Amma ba duka kuwa suka tura ba, amma dai mafi akasari Ni dai wanda na san sun tura suna da yawa, haka kuma ku yi sauri ku je ku duba. Idan kun duba, ku yi sauri ku sayar da shi, ku dawo da shi matsayin ya zama dala 30. Kun ga ya kai kuɗi, ya kai wajen 40,000 ba wani abun. Yawwa. Sannan kada a manta fa, kun ga dai yadda ta fashe a wannan Bitcoin ɗin. To TapSwap shi ma ana nan ana kan hanya, a yi ƙoƙari a yi. Link ɗin sai na ƙasan bidiyon nan, ga wanda ba su fara yin sa ba su yi ƙoƙari su yi, dan gaskiya shi ma akwai alkhairi in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace.